Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, sannan sai saboda ku kalla. Sannan kar ku manta ku tura wa 'yan uwa da groups groups da kuke da su na Facebook da su WhatsApp, saboda kowa ya amfana. Muna godiya. A yau insha Allahu, kafin nan, ga wa'inda ba su samu sun kalla bidiyo mu na baya ba, mun yi bidiyo daban-daban masu amfani, yadda mutum zai buɗe Gmail account, su Instagram, su Twitter da sauransu, inda mutum zai rage bidiyo, girman bidiyo. Misali, kun da yake akwai videos za ku gan su manya-manya, suna da MB da yawa, ƙila MB ya kai 100 MB, 200 MB da sauransu. Wani yana son ya rage saboda bai da space a waya da sauransu. To za ka iya rage bidiyon ba tare da quality ɗin bidiyon ya rage da komai ba, ba tare da kyan bidiyon da komai ya rage ba. Mun yi bidiyo akai, wa'inda ba su samu sun kalla ba sai su kalla bidiyo saboda su amfana. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo saboda ku ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Muna godiya. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku canza wato video ya koma audio.
Wani zai yi mamaki, a'a, ta yaya za a canza bidiyo ya koma audio? To a yau gashi insha Allahu za ka koya, ko in ce za ka sani idan baka taɓa sani ba. In kuma ka sani, za ka ƙara sanin wani abu akai insha Allah. To za mu yi amfani da wani application ne wanda ake kiran shi Audio Lab. Yanzu ga application ɗin kamar yadda kuke gani a wayan mu. Zan shiga cikin application ɗin, kun ga yadda application ɗin yake haka, gashi nan. To yanzu bayan ka shiga cikin application, za ka ga abubuwa daban-daban, ga sunan kala-kala, su menene menene, amma da yake ba akan su za mu yi magana ba yau, duk za mu yi bayani nan gaba. Ku ci gaba da bibiyan channel ɗin nan, insha Allah za mu muku bayani dalla-dalla akan abubuwan gaba ɗaya. Za ka je can ƙasa-ƙasa, za ka ga inda aka sa audio to video, gashi nan, nan wajen kenan. Bayan ka danna shi, za ku ga bidiyo daban-daban, ga sunan kala-kala. Wa'innan duk bidiyo ɗina ne, sai ka zaɓa bidiyon da kake so. Yanzu misali ga wani bidiyo, zan zaɓa wani malami Sudais, ga bidiyon shi nan zan zaɓa. Bayan na zaɓe shi, ga wannan, sai ka yi play ɗin shi a nan, ka danna play. Bayan ka danna play ɗin nan, za ka ji yadda bidiyon zai yi.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله.
To wannan shine bidiyo na Sudais, duk wanda bai samu. Bayan ka zaɓa wannan, misali wannan shine bidiyon da zaka canza ya koma audio. Kun san da yake bidiyo, kamar yadda kuka sani, ya fi girma, ya fi audio girma. Sau da yawa wani zai ce tunda wannan bidiyon ƙila karatun Kur'ani ne, ya fi ya dinga ji kawai a matsayin audio, ba yana ta kallon bidiyo yana ci mai batiri da su, yana ci mai MB ba. To ga wani dama nan ta samu, za ka iya mai da shi audio a cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Saboda kamar misali yanzu, misali idan aka haɗa bidiyo, ƙila bidiyon awa 1 ne, shi kuma shi ma ga wani audio awa 1. To idan ka duba MB ɗinsu, za ka ga MB ɗin audio ɗin bai kai na wannan bidiyo ba, na bidiyon ya fi girma, ya fi cin space. To haka bidiyo suke. To yanzu ga wannan muna son mu mai da shi audio, sai ka je can ƙasa, sai ka yi scrolling, ka je ka tafi can ƙasa, za ka iya barin shi a MP, yawanci ma MP3 ne ya fi, ko MP4, to ko AAC1, AAC ɗin nan, duk wanda kake so. Yanzu za mu bar shi a MP, misali MP3 ɗin nan, yawanci shine kowa ya fi sani dai, MP3, MP3. To bayan ka je MP3, duk wa'innan za ka iya barin su a same input, gashi nan duk za ka iya barin su. Sai nan ka je wani, za ka je can ƙasa, za ka ga inda aka sa music, sai ka danna nan wajen, wannan alamar ɗigo ɗin nan kenan, za ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da wasu abubuwa daban-daban. Gashi nan zai fito maka da music, number one music, zai kuma fito maka default alarm, default notification da kuma ringing tone. To yanzu misali kana son ya zama a matsayin audio ɗinka, a matsayin music ɗinka ne, sai ka danna na farkon nan, under music kenan. Idan kuma kana son ya tafi direct to alarm ɗinka, duk lokacin da aka kira ka shine abin da zai zama alarm ɗinka. A ba alarm ba, zai zama wato idan misali kana bacci, wayanda suke sa alarm sun san alarm. To idan kana son ya dinga tashin ka, za ka iya sa shi a matsayin alarm, kuma ko notification, idan an turo maka message zai zama an yi notifying ɗinka da shi abin da ka canza, shi wannan abin bidiyon da za mu canza. Idan kuma kana son ya zama ringing tone ne, sai ka danna na ƙasan nan, shi na ƙarshen kenan. Duk lokacin da aka kira wayanka zai zama shine ringing tone ɗin wayanka. To yanzu bayan ka gama duka wannan settings ɗin, Sannan sai ka danna nan wajen, sai ku danna nan wa inda kuka ga an sa kamar kyamara ɗin nan. Idan kuma baka son ma ba duka bidiyon kake son ba, za ka iya rage shi da wajen wannan abun. Kun gani? Ko kuma idan baka son ya fara da farko, sai ka ja shi hakan nan kamar yadda kuke gani na ja. Kun ga yanzu abin ya dawo, wannan abin ya dawo, gashi nan ya dawo nan. To zai tsaya a daidai wajen ne. Idan kuma kana son gaba ɗaya bidiyon ne, sai ka bar shi yanda yake tun asali a da kenan, sai ka matsar da shi kamar yadda zan matsar da shi haka. Kun ga yanzu gashi na matsar da shi ya koma wannan jan abun. Idan kuma baka son ya fara daga farko ne, shi ma za ka iya matso da wannan abun, sai ka matso da shi haka. Kun gani, ga wannan abun nan ya matso haka. Wannan ash zan ce ko ash color ɗin nan. To idan kuma kana son ya zama shi ma daga farko ne, bayan ka gama sai ka danna nan wajen wannan alamar kyamara ɗin, shine zai nuna maka abin yayi. Yanzu kun ga gashi nan yana ce maka estimate time. Kun ga yanzu sun turo min alarm gashi nan, saboda wayan yana da sauri har sun turo min gashi nan abin yayi. Kun gani, har sun turo min da abin yayi, ya already ya koma audio. Shi ma bidiyon yana nan, ba wai yayi deleting ba ne, a'a, yana nan kuma audio ma yana nan. Yanzu kawai zan danna play ne kamar yadda kuke gani inda suka samu saboda na ji.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله، واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Kun ga yanzu kun ji kamar yadda kuka ji da kanku, gashi nan wannan Sheikh Sudais ne ya koma audio, daga bidiyo mun mai da shi audio. Yanzu idan muka koma can inda audio mu yake, inda music ɗin mu yake, idan ka yi searching za ka ga an sa video to audio. To duk za ka gan shi, sai ka yi playing ɗin shi yanda kake so, sai za ka gan shi. Yanzu bari mu koma audio ɗin inda muka ajiye audios. Yanzu za ku gani kamar a cikin wayan mu, ya danganta da wayan da kake amfani da shi. Kun ga nan ne wajen da nake, nan wajen shine nake ganin audio ɗina. Idan nayi playing zan je in ta dubawa ko album. Kun ga yanzu idan na shiga album zan ga inda aka sa video to audio. Kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani sun sa video to audio. To duka abin da na canza za ku gan su. Ba ma shi kaɗai na taɓa canzawa ba, za ku gan shi da yawa. Gashi nan kam. To yanzu zan duba na ƙarshe nan, ina ga shi ne, sai in danna shi, za ku ji karatu. To kamar yadda kuka ji gashi nan, wannan shine Sheikh Sudais wanda ya karatu. Ina fatan wannan bidiyon ya burge ku, kuma ta ku yi mini liking. Zan ijiye muku link ɗin wannan application ɗin a description, saboda kana danna shi sai ya kai ka a Play Store saboda ka samu ka yi downloading. Idan baka san me ake cewa description ba, zan ijiye maka shi a wajen comment. Mun yi bayani, ya kamata a ce kowa ya gane inda ake cewa description. Amma baka sani ba, zan ijiye muku shi a comment, inda ake yin comment, inda za ka yi bayani ka ce alhamdulillah ko ka ce masha Allah ko kuma ka ce thanks ko makamancin haka. Duk in ijiye muku link ɗin a wajen, kana zuwa za ka gan shi, kana dannawa kuma zai kai ka wajen Play Store saboda ka samu ka yi downloading ɗin shi ka kalla, sannan ka tura wa 'yan uwa su ma bidiyon nan saboda su amfana. Na san yanzu kowa san yadda ake yin shi. Muna godiya. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.